To yanzu mun zo gaba ta biyu, ita ce biɗa ta kasa, akwai biɗa ta ibada. Bayan itikadi, yanzu dai mun je da itikadat suke. Akwai rafida masu kafirta duk wani wanda ya kauce musu, akwai kuma waɗancan, akwai ma murji'a, su ne wanda aka faɗe su a aikace, in ka ce la ilaha illallah kai ɗan aljanna ne kaɗai, ba wani magana. Bayan an ce kai ɗan aljanna ne, wa zai sa ka wuta? To su wannan. To akwai kuma itikadi na wahadatul wujudi, masu cewa komin ma Allah ne kawai, an narke an zama ɗaya. To kaga illa ta zo kenan, tun ana bid'an ana bid'an har an faɗa ramin kafirci, domin duk wanda ya ce shi da Allah ɗaya suke, ai ya shiga uku. Kuma ba irin wannan ba ne aka kashe Ibnul Farid, wanda ya ce ana Allahu wallahu ana, wai shi Allah ne, Allah ma shi ne, wai kilana ruhani halalna badana, mu ruhi ne guda biyu muka shiga ciki ɗaya muka saji. Shikenan sai ya zama idan mutum ya kai irin wannan, to fitina ta kai kenan, baya iya bambance kansa da mahalicinsa. Sai ya zama wai soyayya ce ta sa ya narke. Adinu bidinil hubbi anna tawakabat raka'ibuhu fal hubbu dini wa imani. Wani yake cewa laqad kuntu inkiru sahiban, da can idan mutum addini na da nashi sun yi dan bambanci, sai in ga ba shi ba ni ba shi. Bayan Allah ya ce lakum dinukum waliya din, qul ya ayyuhal kafiruna la a to yanzu za a warware wannan ayar. Laqad kuntu unkiru sahiban idza lam yakun dini ila dinihi dani. Da can nakan bar mutum idan addini na ya bambanta da nashi, amma yanzu na gano na zama ɗan zamani, yanzu ina da tasamuhu, kamar yadda ake cewa interfaith. Yanzu abin da za a yi shine da wanda ba musulmi ba da musulmin duka Allah ɗaya ake bautawa, saboda haka duka sai mu haɗu, yau muna coci, gobe muna masallaci. Kaga wannan itikadin ya sake juyowa kenan. Ashe magana kan biɗa tana da muhimmanci sosai. Laqad kuntu unkiru sahiban idza lam yakun dini ila dinihi dani. Yake cewa fa asbaha qalbi qabilan kulli suratin, yanzu zuciyata duk abin da ka zo da shi kawai ni ai alhamdulillah duk ɗaya ne. Fa baitun li sulbanin wa baitin kaza ka wa mushaf qur'ani da qur'ani. Sai yake cewa addinu bi dinil hubbi, din soyayya ce nake so, fal hubbu anna tawajjahat raqaibu, duk inda aka ce ana so a so yan adam to shikenan, fal hubbu dini wa imani, addini na ina son ɗan adam, ba na nuna bambancin addini. So in ka ce kai ga aƙida ka, sai a ce a'a kai wannan baka gane ba, baka waye ba. To ta ina zan waye? An ce lakum dinukum waliya din, kai kuma ka ce duka iri ɗaya ne. A akwai babi na mu'amala daban, la yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid din, ba hana ka mu'amala ba, amma ba ka narke ka zama irin su ba. Lokacin Sardauna, Allah ya ji kansa da rahama, Azikiwe ya ce ka zo mu haɗu mu bautawa Najeriya kawai. Tun ashe Najeriya an daɗe ana so a bauta mata, mu zo mu gina ta kawai, mu manta da duk wani bambance-bambance da ya tsaye. Let us forget our differences, duk wani bambance-bambance mu manta, mu zo mu taru guda ɗaya. Kaga fa 'yan siyasa ne a wancan zamanin, aƙida su tana nan. Ya ce a'a, ni musulmi ne daga arewa, shi kuma wancan arne ne daga kudu. Ya ce let us come and understand our differences, mu fara fahimtar bambance-bambancen tsakanin mu tukunna. Kowa ta mahangarsa zai iya gina ƙasa, shi da musulunci, shi kuma wancan ta irin nashi, amma ni in yi watsi da abin da nake da shi, ni ba zan yi haka ba. To amma a yanzu sai a ce to yanzu siyasa ce muke tafiya, ba bambancin addini, ba kaza kaza, kawai dai mu girmama kaza. Ga wata itikadi ta shigo kenan na daban, wanda zai sa musulmi ba zai iya fitowa ya nuna addininsa ƙarara a inda yake ganin za a ci zarafin addinin ba. To a gurguje, babban shehi ya ce lokacin ma ya tafi, saura ya mintoci 30. To bari ɗibi 20 kawai, sai in bar shehi ya numfasa a 10. To ai na tsorata ne, na kasa ina zan kama. To wata rana sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Sahabban Abdullahi bin Mas'udin radiyallahu anhu sukan je ƙofar gidansa su jira shi idan zai fito. In ya fito sai su raka shi masallaci, a tafi a je a yi sallah. To ranar an shiga masallaci, sai je tarar an yi halka, ana ta zikiri, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sai ce, ku kuma fa me kuke yi a nan? Sai suka ce ai nuhallilu Allah wa nukabbiru ne. Sai ce, to laqad ji'tum bid'atan zulma, lalle kun zo da wata bid'a wannan zalunci ne wannan gaskiya. Ko kuma aw fadaltum ashaba rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ilma, ko kun fi sahabbai ilimi. Mu dai a zamanin ba haka. Kaga nan take taka musu birki, ya ce musu a'a, ba haka ake yi ba. Domin suka ce, ah, to ai alkhairi ne. Ya ce a'a. Ya ce ai inda aqwaman yaqra'una alquran, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya musu za a yi wasu mutane za su karanta Qur'ani, amma wala yujawizu taraqihim, bai wuce makoshinsu. An same su a yanzu ko ba a same su ba? An yi maganar khawarij, aka ce tahqiruna salatakum bi salatihim wa qiyamukum bi qiyami wa siyamukum bi siyamihim, amma wa yamruquna min al-islam kama yamruqu sahmu min ar-ramiya. Suna karatun Qur'ani. Yanzu ko musabaka ce, musabaka da ake a Iran ba irin ta ake yi a ko ina ba. Zaka ga wani, zaka ce kwamfuta ce, aya ce, duk ayar da ka karanta masa zai gaya maka shafi na kaza, sura na kaza, amma ya ce matan Annabi sallallahu alaihi wasallama ta yi zina. Inna lillahi wa inna. To ina wannan hadda take? Ina wannan tilawa take? Ya ce sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sun yi ridda, ya ce Qur'ani bai cika ba. Kaga kenan ai ya zama baba rodo kenan, ya zama papa lolo. Eh, lokacin ba yara a ce mutum ya sa kaya da ba imani kenan. To ya qara'una alqur'ana wa la yujawiru hanajirahum. In kuma ta wani ɓangaren sai ga mutum alaramma ne gangaren da ya haddace Qur'ani, amma wai an kirkira cewa in za ka yi haddan, in kana son wata buƙata. Yanzu ko wannan rikici da aka yi ta yi na batun zaɓe, sai malamai suka samu kasuwa, sai aka rabi gida-gida, waɗancan ɓangaren suna sauka, waɗannan suna sauka, waɗancan suna yanka, waɗannan suna yanka. Ce Ƙur'ani ba a sauke shi sai an zubda masa da jini. In baka zubda jini ba, ba za a samu abin da Allah ba zai karɓi bukatan ba. Kaga an ƙaƙalo wani abu wanda yake shari'a bata ce ba. Wato bid'a ta cikin ibada, karatun Qur'ani Allah ne ya umarni, to amma ka karkara yadda ba yadda aka ce a yi ba, an samu matsala. Za ka ga wani gardin Allah ya taimake shi, ya yi haddan, ya yi tilawar, amma yana wani abu, yana wani abu bibibi, yana wani fuffuka, sai ka kasa gane me yake yi. Cewa aka yi in kana karatun Qur'ani ka yi tadabburin ma'anisa. Kaga wannan ibada ce, amma shi irin ta ake cewa bid'a idafiyya. Ga yadda aka yi ce a yi ta, sai mutum ya ɗan ƙara wani volume, kamar yadda sabon suka so su ƙara volume na sallah, su ƙara volume na azumi, aka ce a'a, ku bar volume ɗin yadda yake, kar ku ƙara. To sai mutum ya zo, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama Amr bin al-As, Abdullahi bin Amr bin al-As radiyallahu anhu, yana sauke Qur'ani kullum. Ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masa ya rage, ya bashi, aka yayyanka masa gaba gaban da zai iya saukewa sati ko kwana 3. Ya ce lakin ni a jiduni a ɗiku aksara min zalika, ai ina da ƙarfi. Ya ce a'a. Ƙarshe ne da ƙyar aka yadda ya sauke a kwana 3. Sai da ya tsufa ya ce laitani qabiltu rukhsata rasulillahi sallallahu alaihi, da ma dai a ce na karɓi wannan rangwamen da aka yi, domin ya tsufa din, amma bai so ya saba alkawari. Da rana zai ba wa yaransa su yi masa nazari, su karɓa a yi tilawa, da daddare ya tashi sai ya dire, kullum izu 20 yake yi. To ina alaramman da ya hadda sauke Ƙur'ani a kwana ɗaya ko a minti 5? Ko mu ji shi ba ne? A minti 30. Akwai wanda ya ce shi ya gani, ya ji, ya gani, shi shaida ne, ko shahida shahidun min ahliha. To ga Annabi sallallahu alaihi ya gaya wa sahabinsa kar ka yi kaza. To kaga ƙari kenan, ko dai mutum ya ce zai ƙara fiye da yadda aka. Ko lokacin muna Abuja, National Masjid. Akan kwashe mu a ce mu je a je a yi sauka. Idan wani yana da, akwai aboki na Dr. Kabir Adam, sunan mu ɗaya, tare muka yi makaranta a Jos. Duk irin wannan abubuwan da sai wani idan matsala an riƙe mai albashi ko an riƙe mai promotion, sai a ce maka to ai addu'a za ka yi masa, ba wani abu ba ne. Ni ko lokacin ina ta fama da musabaka, sai aka kwashe ni sai mu je. Har ba muna da group group, idan za a je sai a ware wasu, sai wasu suka ce an samu fandalaku ne, fandalaku mai ta kafa tun Allah ya dukhulan na al-yawma alaikum miskin. Sai a ware ya ku ware group ɗinku sai ku je. To in muka je, ni sai ina tilawan bil haƙi da gaskiya. Wai kai janjanin me kake yi ne har yanzu baka gama izubi ba? Da Allah kawo nan. Sai ga kafin minti kaɗan wani ya yi scanning ya gama. Don shi kenan an gama. To fi sabilillahi, wa ake yaudara? Wanda ake wa saukan ko masu saukan suke yaudarar kansu, ko shi Allah da ake karantawa ake so ya biya buƙata? Kun ga wato akwai abubuwan da ake ɗan kakkarawa, idafa ce ake so a yi cikin addini. Ko mutum yana sallah, yana zikiri, yana rawa. Shi yasa aka yi Igasatul Lahfan min Masayidi Shaitan, yake cewa a qala Allahu hina abaltumuhu, shin Allah ya ce lokacin da kuke bauta masa, kulu akalal baha'im wal qusuli, ku ci ku take ku yi ta rawa? Allah bai ce ai haka ba. To kun ga dai soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama wajiba ce ga dukkan abin da aka ce. Yanzu mun ji mecece biɗa ta kauliya, mun kuma ji biɗa ta fi'iliya, ibada da ba a ce mutum ya ƙara ba, mutum ya ce ga yadda zai ƙara a kai. Duk abin da shari'a bata ce a yi ba, kakka yi ƙari. Abin da ta ce a yi, waya kifu inda amrihi wa nahyi, inda aka umarce ka tsaya, inda aka hane ka hani. In ko mutum ya ƙi, ba ganin malaman hadisi ko lafazi ɗaya mutum ya ƙara sai an tare shi an ce ba a faɗa ba. Akwai hadisin baccin nan da ake cewa mutum zai yi wa nabiyikan lazi wa rasulukan lazi, aka ce a ga lafazin da aka ce nan za ka tsaya, kar ka ƙara komi, kar an gama ku fitu an isan muku. To wasu malamai suna cewa biɗa ma ai akwai mai kyau, ai akwai mara kyau. Akwai biɗa hasana idan ka yi ta dan addini ya ci gaba, akwai biɗa sayyi'a. To malamai suka ce wannan taqsimin ba daidai ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu bid'atin dalala, dukkan biɗa bata ce. To idan su suka samu matsala, matsalar da suka samu sun kasa bambancewa tsakanin biɗa ta luga da biɗa ta shari'a. Sun karanci larabci ne, ba wai ina cewa wanda suka karanci larabci ba musulunci suka yi ba, a'a, akwai takassusi. Wanda ya karanta shari'a shi ma wanda ya yi aƙida ya fi shi kama abin sosai. Wanda ya karanta Qur'ani, wanda ya hadisi ya fi shi tsantsaini wurin ruwaya. Sai ka ga yawanci to in abin da ba fannin ka ba sai mutum ya fada ciki ya ce ai biɗa ce. Sai a ce karatun Qur'ani, musabaka da ake yi ma biɗa ne, aikin haji da ake shiga jirgi biɗa ne, waye biɗa ne, waye biɗa ne. Kaga waɗannan duka ba waɗannan wasa'il ne, ba shi ne biɗa ba. Amma biɗa shi ne ka ƙirƙiro wani abu. To yaya san Annabi sallallahu alaihi wasallama maulidi? Sai aka ce i san shi wajibi ne, duk wanda bai so shi ba ma ai ba musulmi ba ne. Imanin mutum ba zai cika ba sai ya san gaskata Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ƙaunace shi. Ko to yaya ake so ɗin? Sai mu kalli yadda sahabbai suka yi bikin da ake yi shekaru wurin ɗari nawa aka yi bayan rasuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam aka fara shi. A zamanin Fadimi ne aka faro shi, zamanin sahabbai duk ba a yi ba. To kuma sai wani ya zo daga baya ya ce to Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya min a mafarki, ya ce min kuka yi kaza kuna da lada kaza. Ko a kirkiro wani salati a ce wannan salatin shine gama jigo kenan, wannan shine one all in one, wannan shine komi da ruwanka, salatin nan guda ɗaya ya fi ƙur'ani. To ni na ji malamin da yake cewa da za a ce a samu mutane 1000 su shekara 100,000, a sake samu wasu 100,000, Suna salati 100,000. In aka tattara ladan bai kai na salatin fatihi ƙwaya ɗaya ba, bai kai ba. To kaga misali in ka ce sai a ce Allah ya ce sallu alaihi wa sallimu taslima. To da aka ce sallu alaihi, shi ma sahabbai sun tambaye shi ya zabi maka, ya ce ga yadda zabi. To ƙarshe dai irin wannan buɗe ƙofofin shi yasa shehi yake cewa wai ya tafi Farisa inda ake disco, ake dansewa, ake yin abubuwa da na baɗala. Kawai sai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a can. Ana mamaki ai ko? Da ya gashi sai ce a ashe kai ma kana ɗan leƙowa nan. Ba fa ƙage ba ne. Ya ce ra'aitu Rasulallahi yaqzat jaharan wa yaqzatan. Na ga manzon Allah ido kuru-kuru, ba mafarki ba, bi Barisa, a Farisa. Fa qultu hal hazal mahallu mahalluhu? Nace ashe shi ma yana leƙowa nan. Ko dai mai faɗa ya zautu ko ya yi gamo, amma maganar ƙarya ƙururu-ƙururu ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya. Ya to kuma shehi, to ya za ka yi? Wai ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ziyarto shi, wa man ramani menene fi ba Muhammadin faqad rama shay'an mustahila muharrama. Duk wanda ya ce zai yi karo da ni, wa man rama darki fi ishtiyaqi Muhammadin, duk wanda ya zai iya kamo ni gurin shauki, wurin bege, halara ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, faqad rama shay'an mustahilan, amran mustahilan muharrama, ba zai taba kamo ni ba, na riga na yi mai fintinkau. To ta ina to wa ba zai bi shi wannan? Ai ya riga ya tafi, ya zare. Shi yasa kuka ga mutum ya zama zakiru, cikakken zakiru, to babu shakka ya zare, ya an cire mai waigi. Allah ya ji kan shakawa Dr. Ahmad yake cewa yayi tarbiyatul azkar, yace to duk wanda ya tarbiyatul azkar in ya gama zindiki yake fitowa, akan goge mai hadda, akan sa shi ya zama kawai. Shi yasa wancan da ya wannan baitin sai wani ya ce kazabta wai billahi fi madda aitahu, ƙarya kake yi ba shi ka gani ba. Fala anta ahlun la wala za mahalluhu, kai dai ba wanda annabi dai yake tare da shi ba, kuma inda ka ambata ba gurin shi ba ne. Walau kana khalqullahi linnasi za'iran, da annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin kabarinsa zai je ya ziyarci wani, yake cewa lakana haqqun nasi bizauri ahlahu, da iyalansa ne zai je ya ziyarta. To gaban mu ta ƙarshe a gurguje shine menene aibi na bidi'o'i. Daga cikin aibi akan riya wa mutum ibadar da ba da ibada ba ce. Illoli, me illolinsu? Illolin bidi'a na farko, takan kai mutum zai iya kafircewa. Kamar wanda ya ce ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a Farisa, in kai masa hukunci sai dai ka ce masa makaryaci, in ka mai sauƙi ko fa qultu hal hazal mahallu mahallu sa'a sama dai bai ce ya gaya mishi wani abu ba. To amma ai an faɗa, an ce an yi wahayi salati kaza, salatul fati wahayinta aka yi. To in dai wahayinta aka yi, wa aka yi wa wahayin, waye wahayin, me yasa aka yi wahayin, wancan wahayin bai cika ba ne? Haka an samu matsala. To sai dai kamar yadda na faɗa cewa waɗanda ake ɗiban su cikin jahilci ba sani suka yi ba, to su suna da daidai da irin mutanen Annabi Musa wanda suke cewa qalu ya Musa ja'al lana ilahan kama lahum aliha. Qala sai ya ce a wani kuɗin nan qaumun tajhaluna, jahil kun jahilci abin ba abin. Amma wanda ya sani yana da itikadi yaqinan abin da yake faɗa ba gaskiya ba ne kuma ya batar da mutane, to ai ya zama ya kawo matsala. Daga ciki mutum yana iya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai isar da sako ba, domin akwai wata ibada da ta rage, ko dai ya manta ko ya ɓoye ta dan ya gaya wa wasu. Kaga illa ne, Annabi ya isar da sako. A hajjatul wada yake cewa ala hal ballagtu, na isar, Allahumma fashhad, suka ce ya Allah ka shaida. Daga cikin illar bid'a, zuci zai kirkiro ibada, zai ƙara abin da shari'a bata ce ba a ƙara. Zamanin haihuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam malamai sun yi ikhtilafi, ba ranar Litinin 12 ga watan Rabiul Awwal ba ne bisa mu'zamin zance, ba shi ba ne, bal inda aka yi ittifaki shine ranar ya rasu. To amma a ranar da ya rasu kuma a ranar ake cewa aka haife shi.
To tun da an haife shi, ka ga me yayi mana ka aikata. Yaya za ka makalkale sai bikin haihuwa, sai abu titi ana tsalle? In kuna kallon kilif kilif yadda ake yi, wasu ma har wuta suke shimfiɗawa suna tattakawa. Wani ma idan bala'i ya dame shi sai ya kira gausu. Idan kana cikin damuwa, ya ce ka kira ni kawai. In kana cikin matsala da damuwa, fanadi a ya Tijjani ya auhadil asari. In ka shiga cikin damuwa, ka ce ya Tijjani ya auhadil asari, ya na ɗaya a cikin zamani, ka zo kawai ka cece ni. Akwai waɗanda suke faɗan da yawa, in kuna jin maganganun ba zai ba daɗi a maimaita su ne, ba su da daɗi, hankali ba zai ɗauka ba. To daga cikin sharrin biɗa, mafi sharri shine Allah ba zai karɓi aikin ba. Man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. To me mutum yake nema? Yana son Allah ya karɓa aikin shi. To yayi aikin haji, yayi kaza, yayi kaza, sai aka ce ba a so. Wanda yayi riya ma aka ce ba za a karɓa aikin shi ba, balle wanda yayi biɗa. Tunda an ce izhabu ila allazina tura'unahum a'malakum, to balle kuma wanda yayi biɗa. Daga cikin matsalar biɗa ita ce duk yadda aka kirkiro da biɗa, to ana kashe sunna. Duk inda ka ga an kirkiro da biɗa, to ana ƙoƙarin a kashe wata sunnar ce, har ƙarshe sunna za ta zama baƙuwa. Idan ka zo da wani abu na sunna, sai a yi maka dariya, a ce a kai kuma idan ka samu wannan abin da bai zama wajibi ba, sai a nizimta wa kai a ce wajibi ne. Daga ciki itikadi na cewa wannan abin ƙurba ne zuwa ga Allah ko ba ƙurba ba ne, kaga ya zama ƙarya ga Allah, ya zama ƙarya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa man azlamu mimman iftara ala Allah kaziban aw kazzaba bil haqqi lamma jaa iz jaa, lokacin da gaskiya ta zo masa, ga a ce annabi ya faɗi kaza, ya ce a'a, shi bai yadda ba. So illolin muka kalla da yawa zamani, kuma ƙarshen a lahira idan mutane suka zo za su sha ruwan Alkausara, sai sun zo sai a ce ku tafi ku babu guri. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ganin su kamar al'ummar shi ce, sai ya ce ai ga su nan mutane na ne. Sai aka ce a'a, fala tadri ma za ahdasu ba'dak fa innahum badalu, sun caccanza, ai baka san abin da suka kirkiro ba, ai sun kirkiro wasu abubuwa. To kaga kenan ceton annabi sallallahu alaihi wasallama da mutum yake buga ƙirji da shi ba zai samu ba, addinin da yake yi ba za a karɓa ba, domin addini sai yadda aka koyar. Ittabi wala tabtadi. Mutum ya ƙaro wani abu ko ɗan yaya. Wani ya tambayi Imamu Malik rahimahullah, ya ce to in aka zo ihramin nan, in zan yi ta ɗan ƙara mil ɗaya ba ko baya can saboda ladan yayi yawa? Ya ce a'a, ka yi inda dai haisu waƙatar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce a'a, wai ladan nake so. Ka gani? To in aka ce masa a'a, yadda aka ce kawai ya za a yi. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.